Mai na so ne.
A kowane lokaci burin wannan tasha ta Kundin Shahara shine fito muku da abubuwan da suka shige muku duhu, musamman akan masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood.
Sani ba, ka bar guduna har abada muna a tare kada
Kamar da wasa.
Idan na faɗa, na san cewa ba za ku yi min musu ba, cewa kaf masana'antar Kannywood babu jaruman da suka sami ɗaukaka fiye da kowa kamar Ali Nuhu da Adam A. Zango. To a dalilin wannan ɗaukaka ta waɗannan jarumai, sai ya kasance cewa duk abin da ya faru da su babu abin da hakan ke haifarwa face samun kuɗaɗe masu yawan gaske.
Tare zan bi ka babu sharri, na zan mataka a fili babu raɓe-raɓe, kada ka
Abin da muke nufi a nan shine, yanzu idan ɗaya daga cikin jaruman nan ba shi da lafiya, ko kuma ya samu haihuwa, ko kuma ya je ya yi faɗa da wani ko wata, ko kuma misali ya ce ya daina yin fim, duk waɗannan da ma wasu dalilai da ba za su ƙirgu ba hanyoyin samun miliyoyin kuɗi ne a gurin su kansu jaruman da 'yan jarida da masu shirya fina-finai da dai sauran dubunnan masu samun kuɗin a dalilin duk wani abu da yake faruwa da jaruman.
Amince miki ba yake a gona. Kin bi ruɗe, kin bi ni cin amana.
Abin da nake so ku ƙara yin tunani a kai shine, Ali Nuhu da Adam A. Zango su suka fi kowa ɗaukaka a Kannywood, kuma su ne suka fi kowa rashin zaman lafiya.
A zuciyata na sha wuya, ba zan daɗa ba, kada ki tsaya.
Guduna har abada muna.
To maganar gaskiya ita ce, babu jaruman da za su yi rigima a Kannywood kuma a samu kuɗi da rigimar, kamar rigimar Ali Nuhu da Adam A. Zango.
Kai ne mallakinta sa'ad da kan so a gare ni da buƙata.
A dalilin haka ne da zarar jaruman sun sami jituwa da fahimtar juna, ba a samun wani lokaci mai tsayi sai wasu sun shiga tsakiya sun lalata wannan jituwar da fahimtar junan.
A zuciyata na sha wuya, ba zan daɗa ba, kada ki tsaya.
A yanzu haka maganar nan da nake yi da ku, na san kun san cewa Ali Nuhu da Adam A. Zango ba sa magana. To yanzu nan da 'yan kwanaki za ku iya jin cewa sun shirya, yayin da za a samu wani babban mai shirya fina-finan da zai ɗauko jaruman ya haɗa su a fim ɗaya.
So gaman jini ne da ni da kai ba iyana.
Irin
Ko ban faɗa ba, kuma kun san cewa yanzu duk fim ɗin da aka haɗa Adam A. Zango da Ali Nuhu a ciki, kun san cewa ba ƙaramin kuɗi za a samu a dalilin wannan fim ba.
Su ne ke ƙaruwa, kada ka matsa, kada ka matsa.
Domin kuwa duk wani mai ra'ayin kallon fina-finan na Kannywood zai yi sha'awar ganin jaruman suna taka rawa tare a sakamakon rashin jituwar da ke tsakaninsu.
A zuciyata na sha wuya, ba zan daɗa ba, kada ki tsaya.
Wannan al'amari shine irin abin da ya faru a lokacin da jaruman suka yi waccan rigimar kafin wannan da suke ciki yanzu. Wato a lokacin da wani hamshakin mai shirya fina-finai ya ɗauko jaruman ya haɗa su a wani babban fim ɗinsa mai suna Sarauniya.
Kamar da wasa so na cire, ba zan iya ba. A zuciyata na sha wuya, ba zan daɗa ba.
A dalilin rigimar da jaruman ke yi a wancan lokacin, sai hakan ya sa darajar fim ɗin na Sarauniya ta yi sama.
Taho masoyi mai natsuwa da tsari.
A wannan lokacin ne kowa yake ta neman fim ɗin Sarauniya, domin kowa yana so ya ga yadda za ta kaya tsakanin Ali Nuhu da Adam A. Zango, wanda a dalilin haka aka samu gagarumin kuɗi akan wannan fim na Sarauniya.
Babu raɓe-raɓe, kada ka matsa.
Kamar da wasa so na cire, ba zan iya ba.
Kuma ba wannan ne ma karo na farko ba da masu shirya fina-finai ke yin amfani da rigimar da jaruman ke yi wajen samun damar cika aljihunsu.
Daga ƙarshe muna so mu sanar da ku cewa ita wannan dabara ta haɗa jarumai ko mawaƙa faɗa domin a samu kuɗi ana yi a ko'ina a faɗin duniya.
Kin bi ruɗe, kin bi ni cin amana, duk inda kika je.
To, da fatan dai mun ƙaru da jin wannan jawabi da jarumai da mawaƙa da ma sauran fitattun mutane a ɓangaren nishaɗantarwa ke ƙirƙira domin dai su samu su ƙara cika asusun bankunan su da kuɗaɗe.
Kada ki tsaya.
Dona har abada muna a tare, kada mu rabe.
To, mu dai a nan sai dai mu ce Allah ya kyauta. Amin.
Kai ne mallakinta, sa'ad da kan zo a gare ni da buƙata.
Danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun labaranmu. Mun gode.